Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yaron da kuke gani, mahaifinsa ne ya masa wannan duka sabida ba su tare da mahaifiyarsa. Dalili kuwa shine yana zargin ya ajiye kuɗinsa ya ɗauka, inda bincike ya tabbatar da kuma ba shi ya ɗauka ba, amma duk da haka same sa ya masa wannan ɗan banzar duka sai da ya suma. Inda wasu suka tsinto shi a wajen bola kwance, suka kawo shi wajen mahaifiyarsa kamar yadda mahaifiyarsa take mana bayani. Gashi daga bakinta.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam, Human Rights.
Malama, masu sauraro suna so su ji sunanki.
Ɗayyaba Usman Galadi.
Wace anguwa?
Hayin Malam, unguwar Sharu.
To, ga ki a ofishin Human Rights da ke da ɗan ɗanki, kin zo da kuka ga hawaye da ido, me ke tafe da ke?
Yaro na ba tsohon mijina na kawo. Bisa ya kama yaro na mashi mugun duka har ya tashi da kashi.
Bisa ga wani dalili?
Yana zargin ya ɗauki kuɗin shi.
To, yaron gidan shi yake ko gidanki?
Gidan shi yake.
Kun taɓa samun wata matsala da shi?
Yana bugun shi kam, don akwai tsohin tambuna ma cikin bugun da ya mashi yanzu.
Shi kaɗai kin ka baro mai koko akwai wasu gidan?
Su huɗu ne ya koro, guda ce mashi gida ne, babana ya kama ya riƙe shi, sai an kawo mashi uku ɗin.
Yanzu a ina kika samu labarin wanga abun da ya faru, duk da yaron ba hannun ki yake ba?
Jiya muna zaune bayan la'asar, sai ga wani saurayi ya yi sallama. An ka ansa, sai ya zo ya ce yaro ne ya tsinto wani wuri yana kwance, jikin shi na tawa, zazzaɓi ya rufe shi. Ya tambaye shi ya an kai cewa ban shi ya ba shi kashi. Ya ce ina maman shi, ya ce ba su tare da baban shi. To shi ne ce ina a gidansu, ya ce unguwar Sharu, sai ya ɗauke shi ya sallama ya kai mana shi.
Kenan ga daji an ka tsinto shi kenan?
Ni ta wani wuri ya raɓe an ka samu shi an ka kai mana shi.
To, yanzu wani mataki kike so a ɗauka?
Sai aka yi hukumar ga mai adalci ta ƙwata mashi haƙƙi ne.
Ya ci gaba da zama wajen shi koko a dawo da shi hannunki?
Ya zauna gaban shi, amma akwai ƙanin shi ƙarami ba lahiya ba, ina son a bani abuna in riƙa.
To, me yasa kin ka bar mai yaron lokacin da ya sake ki?
Ban mashi ne saboda ana ba a tafiya ɗaya na ban mashi, to ɗin sai sun ka dingi dai haka harkoki na lalacewa. Sai mun ka zo da shi har Hizba a bamu ɗaya, ya ce yana iyawa. An ka ban mashi ɗaya, sai gashi kuma ɗaya suna ta abin da bai dace ba. Sun ka dawo gida da guda guda, mahaifina ya ce a bar su nan ne tunda ko kawo kan shi a bar shi kar ya koma gidan uban.
Yanzu bugun da ya mai, a ina ne ya buge shi? Da me ya buge shi, da wanga icce koko da yau kebur ko wani abu? Na ga bayan duk ya fashe gaba ɗaya.
Da kebur ya buge shi.
Duk wanga bugun mahaifin shi ya mashi?
Duk wanga bugu ko kebur nan ma kwana 2 ne na an sha jiya mun kai shi kemis an ba shi magani. An shashafa mashi magani gaba ɗaya.
Lahiya lau yake ko baban shi yana da hankali, lahiya lau yake?
Lahiya lau yake.
To, wanga bugu bai tsoron ya mutu?
To, sai ya mashi wanga mugun bugu. Ƙanin ma da ya ga ya buge shi ya ga bai motsi ya kwasa kuka, shi ma sai ya mammare shi ya ce rufe mishi baki. Sai ya ɗebo ruwa ɗaya ya fa mishi sai ya tashi.
To, Allah shi kyauta.
Amin ya Allah.
Ranka ya daɗe, mai saurare zai so ya san sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mastajen yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ranka ya daɗe, ga wannan mata.
To, ita wannan mata ta zo kan tsohon mijinta ya raunata ɗanɗanta ko ɗanɗansu, wanda yin haka ba daidai ba ne. Kusan da ɗa da uba kowa na da hakkin kowa, kuma dukkan mu makiyaya ne, kuma sai Allah ya tambaye mu abin da ya ba mu kiwo. Su dai ɗiya wato wata ni'ima ce Allah ya ba mu wanda ya kamata mu ɗauke ta a matsayin ni'ima, kuma mu gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu ita. Kuma akwai wanda ya karantar da mu mu zauna da su. Matsayin mu na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, za a sha mamaki a ce muna ma ainihin constitution faɗa ko muna bin shari'a ko dokokin da ba na Allah ba ko kuma shari'a da ba ta Allah ba. So ita doka, musulmi muke. Shi kanshi musuluncin akwai abin da ya tanadi ga musulmi, magana ta tsakani da Allah. Yin wannan aiki ko ga addinin ma kuskure ne, balle ga doka. Bisa ga haka, insha Allah za mu haɗa hankalinsu duka shi da ita don mu dawo hankali, mu kuma ilmantar, mu nishaɗantar, don mu ga cewa an dawo an haɗu hanya guda, Mun kuma daidaita su, an yi tafiya mai kyau tsakanin su, kasancewa ma'auratan tsohin ma'auratan juna. Wannan shine. Kuma dukkan masu neman mu suna neman ofishinmu da ke Kambar Plaza ko ta number waya 08132494755.
Ƙungiyar